بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 24 ga watan Ramadana, 23 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 16 ga watan F da watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Firiya da Tafsir, juzu'i na biyu, shafi na 179. Muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 106. Malam Muhammadu Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم، ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم Aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di as-salah fayuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba wala naktumu shahadata Allahi inna idhan lamina lasimin. A jiya mun faɗi dalilin saukar wannan aya, cewa wannan aya tana daga cikin umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mana, waɗanda muka dinga karanto su a baya tun cikin Suratun Nisa'i. Muka ce wannan aya, Suratul Ma'ida, za ta cika raguwar waɗannan wato umarni guda shida: hibzul lisani, hibzul imani, hibzul abdani, hibzul amwal, hibzul ansab. To wannan aya da muka karanta yanzu tana daga cikin wato ayoyin da suke cika umarnin Allah gare mu cewa mu kiyaye dukiyoyinmu, kamar yadda ya mana umarni mu kiyaye imaninmu, mu kiyaye harshenmu, mu kiyaye jikinmu, mu kiyaye nasabanmu. To wannan aya ta sauka ne akan waɗansu mutane guda uku, biyu Kiristoci, guda ɗaya kuma Musulmi. Kiristoci a cikinsu wato su ne Tamimu Dari da kuma Adiyu. Su biyun nan ‘yan uwan juna ne, su ne Kiristoci. Sai Budailu ɗan Ibnu Abi Maryam shi ne Musulmi. To suna tafiya fatauci tare, suna kasuwanci. Akan hanya sai shi Budailu ya ji wani irin zazzaɓi ya kama shi, ya lura da zazzaɓin nan na tafiya ne. To sai ya ɗauko alƙalami a cikin kayansa da takarda, sai ya rubuta wasiya, ya rubuta adadin kayansa gaba ɗaya da ke ɗauke da su, ya nannaɗe takardar, ya cusa a cikin kayan, ya ɗaure, sai ya ba wa waɗannan Kiristoci guda biyu abokan tafiyansa, ya ce in kun koma gida ku ba iyalaina, dangina waɗannan kayayyaki. Shikenan su ba su san ya rubuta takarda ba. Da ya rasu sai suka buɗe kaya, suka ga wani kwano na azurfa an yi masa dajiya da zinari, nauyin zinarin kuma ya kai nauyin kusan gram 300. Shikenan sai suka je suka sai da shi dinari 1000, suka raba 500 500, suka kulle kaya, suka dawo da shi, suka kawo wurin wato iyayen gidan shi Budailu, su ne su Asim Wa'il, a su Amr ibn al-As. Da suka kawo su kuma, to tunda yaran su ne kuma su sun san adadin kaya, suka buɗe ba su ga wannan kwanan ba. Sai suka kira waɗannan Kiristoci suka ce bai ba ku wasu kuɗaɗe ba? Suka ce a'a, bai ba mu ba. Ba isa kasuwar ba ne? Suka ce ai tun a hanya ya rasu. Suka ce ba ku ga ya buɗe kayan ya sai da wani kwano ba domin ya ɗan biya bukatunsa ko kuma ya jinya? Suka ce mu fa ba abin da ya ba mu, abin da ya ba mu kenan wannan. Sai Amr ibn al-As ya ce to in haka ne lalle akwai rashin gaskiya a cikin wannan abin naku. Sai ya tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya masa. Da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce a kira su. Aka kira su. Manzo Allah ya ce yaya aka yi? Suka koro. Annabi ya ce ku rantse. Suka rantse, suna rantse, annabi ya ce ku tafi. Shikenan. To shine daga baya sai aka ga kwano a Maka. Da aka kwano a Maka, sai aka tambayi wanda aka kwano a wurinsa, kai kuma ina ka samu wannan kwano? Ya ce da Tamimu Dari da Adiyu su suka saida mu. Aka nemo su, aka ce to ku yaya kuka yi haka? An tambaye ku bugu kwano. Suka ce wallahi muna jin kunya ne, muna jin nauyi kar mu faɗa, ya riga ya saida mana da kwanan ne. Aka ce a'a, ba mun tambaye ku bai saida wani kaya ba, kuka ce bai saida ba? To daga lokacin ne sai wannan aya sai ta sauka. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, shahadatu bainakum, ga yadda hukunci, wato ga yadda hukuncin kafa shaida a tsakanin junanku yake. Idan za ku kafa shaida to ga yadda za ku yi. Iza hadara ahadakumul mautu, idan alamar mutuwa ta zai kewa ɗaya daga cikinku, to ga yadda za ku yi. Shehu radiyallahu anhu ya ce as'abu ayatin iraban wa tafsiran wa ma'anan wa hukuman.
Wannan aya da za mu karanta yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-mautu, duk cikin Alkur'ani ba ayar da ta kai wannan wuya, ba ayar da ta kai wannan wuyan li'irabi, ba ayar da ta kai wannan aya wuyar tafsiri, ba ayar da ta kai wannan aya wato wuyar sanin ma'anarta, ba kuma ayar da ta kai wannan aya wuyar hukunci. Duk cikin Alkur'ani kusan ayoyi ne guda biyu ko uku a jere, babu ayoyin da suka kai su wuyar li'irabi, wuyar tafsiri, wuyar fahimtar ma'anansu, wuyar wato hukunci. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, shahadatu bainakum, wato ga yadda hukunci yake idan za ku kafa shaida a tsakaninku. Iza hadara ahadakumul mautu, idan alamomi na mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikinku ya gane cewa mutuwa zai yi, to ga yadda zai kafa shaidu. Shehu radiyallahu anhu ya ce sababu nuzuliha, dalilin saukar wannan aya, anna Tamimad Dari, cewa Tamimud Dari sahabin Annabi ne, ya musulunta daga baya, Kirista ne asali, to ya musulunta har ya haddace Alkur'ani. Wa Adiyu akhuhu, da kuma Adiyu dan uwan shi Tamimu, falamma tawassa haka yi to wa kana nasrani yaini, sun kasance kiristoci ne su biyu din, ala dinin nasara, suna kan addinin nasara. Safara, sai suka yi tafiya ila Shami, wato dan fatauci zuwa garin Sham. Ma'ahuma Budailu, tare da su akwai wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa Budailu, maula Amr ibn al-Asi as-Sahmi, wato baran gidansu Amr ibn al-Asi ne, wato daga cikin kabilar Sahmi. Wa Budailu, shi wannan Budailu muslimin musulmi ne, wa rafiqahu, abokan tafiyansa kuma guda biyu, nasrani yaini, su kuma nasrani yani, wato kiristoci ne guda biyu, Tamimu Dari wa Adiyu akhuhu, shine Tamimu Dari da kuma dan uwansa Adiyu. Falamma tawassadu dariqa, lokacin da suka kai tsakiyar hanyar tafiya domin su je Sham don wannan fatauci, mariba Budailu, sai shi wannan musulmi Budailu sai ya rashin lafiya. Wa kataba kitaban fihi asma'u jami mata'ihi, sai ya rubuta takarda, wato wasiƙa, ya rubuta duk abin da yake cikin kayansa. Wa akhfahu fi dakhilil mata'i, ya ɓoye wannan takarda a cikin kayayyakinsa na wato kasuwanci. Wa ausahuma, daga nan sai ya kunshe kaya sai ya ba su, ya musu wasici, iza ana mittu, idan kuka gana mutu, fa abliga hazal, ku tafi da wannan kaya ku kai wa Amr ibn al-Asi as-Sahmi, ku ce da shi na yi wafati amma ga amana. Famata, shikenan sai ya mutu. Fafattashal mata'a, waɗannan kiristoci guda biyu sai suka binciki wannan kaya da ya ba su amana. Wara'aya jaman, sai suka ga wani kwano ina an, wato ƙwarya, min fiddatin, wadda aka yi ta da azurfa, murassa'an, aka dajiye ta, aka yi mata kwalliya, bi salasa mi'ati misqalin min azhab, wato da zinari wanda in aka auna nauyin zinarin ya kai nauyin gram 300. Fa ba'ahu, sai suka sai da wannan kwano bi alfi dinarin, da dinari 1000. Waqtasamahu bainahuma, suka raba wannan dinari 1000 tsakaninsu, kowa ya ɗauki dinari 500 500. Falamma raja'a ila Madina, lokacin da suka dawo garin Madina, sallama mata'a ila Amr ibn al-As, sai suka mika wannan kaya da shi Budailu ya ba su ya zuwa hannun waliyin, wato mamaci, shine Amr ibn al-As. Fafattasha, sai ya duba cikin kaya, fara alkitaba, sai ko ya ga wasiƙa, ya ga wannan takarda. Wa qara'a ma fihi, sai i karanta abin da yake cikin wannan takarda. Fara'a zikiral jami, sai ya ga ambaton wannan kwano na azurfa da aka yi masa dajiya da zinari. Fa'atahuma, sai ya dawo wurin waɗannan kiristoci da suka kawo saƙo. Ƙala lahuma, sai ya ce da su, sahibu kuma la'allahu ba a shay'an min mata'ihi qabla mautihi. Ina so in tambaye ku, shi wannan abokin tafiyan naku ina ganin watakila ya dan sai da waɗansu 'yan kayayyaki ko kafin ya mutu. Ƙala la, sai suka ce a'a, bai sai da komai ba. Ma wasala ila mahallin suki, ba mu ma kai wurin da ake kasuwancin ba, a hanya ya mutu. Ma tafi ɗariƙi, ya mutu ne akan hanya. Ƙala, sai Amr ibn al-As sai ya ce, la'allahu dala maraduhu, watakila ina zaton Rashin lafiyansa ya ɗan yi ɗuli ko ya ɗan yi tsawo. Fatasarrafa fi ba'd malihi, sai ɗan jujjuya waɗansu 'yan kayayyaki, yayi amfani da kuɗin ko? Ƙala la, sai suka ce duk ba a yi haka ba. Ƙala, sai ce, izan, to in dai haka magana take, haza jamun min fiddatin, bari in fito muku da maganar a fili, tunda dai kun ce ba a isa kasuwa ba, bai sai da komai ba, kuma bai dan taba wasu 'yan kayayyaki a ciki ba. To ku sani a cikin wannan kaya fa da aka baku akwai wani kwano min fiddatin, na daga azurfa, qimatuhu kaza wa kaza, nauyin azurfar da ke jikin wannan, wato da za a auna nauyin darajar wannan kaya, kuɗinsa zai kai kaza wa kaza. Zakarahu fi kitabi, ya rubuta takarda, ya rubuta wannan bayani a cikin wannan takarda, ya saka a cikin kayan da ya baku. Ƙala, sai suka ce, mara ainahu, mu fa ba mu ga wani kwano ba, kakku yi mana sharri haka kawai dan kawai mun ɗauko kaya mun kawo kuma shikenan sai magana ta juya, da ba mu kawo ba fa. Mara ainahu, mu ba mu gani ba. Fata Amru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Amru ibn al-As sai ya tashi ya ɗauki kaya ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin shine alƙalin alƙalai. Ya je wurin sa ya zano masa bayani duka, ya ce kaji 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 kaji. Da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a fa nazalatil ayatani, shine dalilin saukar waɗannan ayoyi guda biyu. Wa ba'da muddatin, bayan wani lokaci mai tsawo, wajidal jammu, sai aka ga wannan kwano na azurfa mai dajiya da zinari fi Makkata, a cikin garin Makka. Bal aslama Tamimu Dari, kai bar wannan zancen ma gaba ɗaya, in ji Shehu, ya ce bar wannan zancen, shi Tamimu Darin ma ya musulunta. Wa aqarra bi sidqil Qur'ani, kuma ya tabbatar wa duniya da gaskiyar Alqur'ani. Annahu ma saraqal jamma, ya ce lalle sun sace wannan kwanan ne. Wa ba'ahu, kuma suka saida shi bi alfi dinarin, da dinari 1000, wa radda huwa 500 dinarin. To shi Tamimu Dari sai ya dawo da dinari 500, ya ce wallahi sacewa muka yi, babu wani jayayya, ni dai mun sai da wannan kwano dinari 1000, mun raba 500 biyar, ga dinari 500 nawa a ba magadan mamaci. Ya dawo da shi. Waza ila warasati sahibihi, sannan sai ya garzaya ya tafi, shi ma abokin nashi, dan uwan shi, shi Adiyu din, shi ma ya mutu a lokacin da wannan aya ta sauka. Sai ya tafi wurin magadan shi dan uwan nashi Adiyu, abu a dan uwansa, sai fa akhadha minhum 500 dinarin, su ma ya je karbo dinari 500 a hannunsu. Yace kun ga wallahi ni da babanku mun shirya rashin gaskiya, kunji kunji, kuma shi fa mutumin nan annabin Allah ne, yanzu gashi nan Allah ya tona asiri, Allah ya gaya mai fa. Kuma da aka gaya masa da mun fito mun nuna ba haka aka yi ba, to yanzu an ga kwano a Makka, mai kwano an tambaye shi ya ce mu muka saida. Saboda haka yanzu ƙarya ta ƙare, kawai abin da ya rage ku kawo dinari 500, ni dai gana zan je in ba. Kenan ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi tilkal qadiyya. To a cikin wannan qadiyya, wannan hukunci da ya faru, nazalat hazil ayati, waɗannan ayoyi guda biyu suka sauka. Shine Allah yake cewa shahadatu bainakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, wato irin hukuncin da za ku riƙa kafawa na shaida a tsakaninku, liya shahada bainakum, domin wani ya shaida a tsakaninku, iza hadara ahadakumul mautu, idan alamomi na mutuwa ya zai kewa ɗaya daga cikinku, ya ga wani alaman wani ciwo kuma ya tabbatar wannan ciwon ba a warkewa, to zan koya muku yadda za ku yi ku kafa shaida in za ku ba da wasiya. Iza hadara ahadakumul mautu, idan alamomin mutuwa suka zo ɗayan ku, asbabu wato sababi wato dalilai na mutuwa ya samu ɗaya daga cikin ku, hinal wasiyyati, a lokacin da yake so ya ba da wasiya, isnani, to a samu mutum biyu, zawa adlin, waɗanda an tabbatar su waɗannan mutanen guda biyu ma'abota adalci ne, kowa ya shaida su akan cewa adalai ne ba fasikai ba ne. Minkum, daga cikinku, wato ku musulmi kenan. Minkum ɗin nan daga cikin jama'anku, jama'an musulmi. Allazi yakfi min ash-shahadati rajulani muslimani, wato adadin da yake ya isu ya kai a buga shaida da su, wato mutane ne guda biyu musulmai guda biyu. In aka samu mutum biyu musulmai guda biyu, su biyun nan sun isa shaida, ba sai an tara jama'a da yawa. Shine ma'anan isnani hinal wasiyyati isnani zawa adlin minkum, a samu mutum biyu amma a tabbatar cewa su waɗannan mutane guda biyu ma'abuta adalci ne daga cikin jama'anku na musulmi.
Idan ko ba a samu ba, to au akharani min gairikum, ko kuma a nemo waɗansu mutum biyun min gairikum, ba daga cikin addininku ba, ba kuma daga cikin wato waɗanda suke bin tafarkinku ba, in har an laluba ba a samu ba. Ko da yake waɗansu malamai sun ce sai idan a halin tafiya. A halin zaman gida babu yadda za a rasa adalai shaidu guda biyu musulmi, amma a halin tafiya za a iya rasawa. Kamar kana kasuwanci, kuna zuwa China ko kuna zuwa India ko kuna zuwa Dubai, kai ko ba Dubai ba ma, kuna zuwa nan Abba ko kuna zuwa Kwatano, kai ko kuna zuwa Lagos, kuna yin kasuwanci, to abokan tafiyan naka kuma sai aka yi rashin sa'a ba musulmai ba ne. To idan mutuwa ta zo, su ne mutanen garinku, su suka san ka, suka san iyalanka, suka san danginka, to ka rubuta wasiya ka saka a cikin kayan, ka ba su kayan, ka kafa shaidu. Waɗannan mutum biyun ko da ba musulmai ba ne, ka sa su zama shaidu. To su kuma 'yan uwanka waɗanda danginka ne, su sun san nauyin jarinka. Misali, kana tafiya da dala 100,000, kana tafiya da dala 100,000, da suka tashi kawo kaya kawai sai suka kawo dala 10,000, kaga akwai shakku a ciki. Amma idan suka kawo dala 75,000 ko 80,000, to za a iya cewa watakila ko a hanya ya ɗanyi wasu abubuwa, ko kama hotel ko wasu 'yan abubuwa, ba za a zarge su ba, godiya ma za a yi musu, a ce to mun gode, ku je. Amma idan suka kawo dala 10,000, alhali an san jarinka ya kai dala 100,000 ko kuma dala 500,000 ne jarinka, su kuma suka kawo dala 100,000, kaga akwai abin tuhuma. To abin da ya faru kenan da su waɗannan kiristoci guda biyu. Wannan kwano mai tsada wanda nauyin zinarin da ke jikinsa ma ya kai nauyin wato gram 300, amma kawai sai suka zo suka ce ai ba su ma gan shi ba. To idan aka yi haka, su ‘yan uwanka sai su tashi su yi magana. Shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa to au akhara ne, idan ba a samu mutum biyu musulmai adalai ba, to a nemi waɗansu, ko maguzawa ne ko kiristoci ne ko Yahudawa ne, min gairikum, daga cikin waɗanda ba addinin ku ɗaya ba. Iza lam yajidu muslimina, idan ba a samu musulmai ba, yashhadu akharani, to a samu waɗanda ba addinin ku ɗaya ba su su ba da shaida, min gairi millatikum, waɗanda ba sa cikin tabarkinku, ka Tamimin wa Adiyin, kamar Tamimu Dari da ya ba da shaida akan Budailu da shi da Adiyu. In darabtum antum darabtum safartum, wato idan kuna cikin balaguro, antum darabtum, wato ku musulmi ne amma kuna kai kawo, safartum, a halin tafiya, fil ardi, a cikin ƙasar Allah, kuna tafiya sha'anin kasuwanci, fa asabatkum musibatul mauti, sai masifar nan ta mutuwa ta same ku. Wato alamomin mutuwa, masifar mutuwa, rashin lafiya, jinya sai kama ɗaya daga cikinku. To kuna cikin wannan hali na rashin lafiya, to sai shikenan sai ku kafa shaidu a cikinku, musulmi ne ko ku mutum biyu waɗanda ba musulmi ba, sai ku ba su kayan ku, ku kafa su shaida. To ku kuma sauran dangi da 'yan uwa, waliyan mamaci, idan waɗannan mutane guda biyu sun zo sun kawo sun ba da shaida akan abin da wannan ɗan uwa naku ya ba su, to kar ku ba su, tabi huma, sai ku riƙe su, tuƙifunahuma, wato ku tsaida su a gabanku, ku tsaida su a gabanku, a samu waɗansu mutane masu kwarjini, masu gaskiya, masu ibada, masu tsoron Allah da rauna, su ƙura musu ido, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ana ikon Allah, hali Allahu akbar, Allahu akbar, mutumin kirki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu a ce kamar wani yanzu ya ba da wasiya ko ya ba da shaida a yadda wani yake, yanzu a samu wanda za su iya rantsuwa ba daidai, inna lillahi wa inna ilaihi, a ba su tsoro a haka kamun su yi rantsuwan, bayan an tsaida su min ba'dis salati, sannan kar a bari su yi rantsuwar sai bayan sun yi sallah.
Ya ce min ba'di salatul asri, sai bayan sallar la'asar. Za a yi rantsuwa sai bayan sallar la'asar, saboda ita ce sallah mafi tsada, ita ce sallah mafi tsada a cikin salloli. Eh, za su yi alola ne, ya za ce zai su yi alola ne. An ce ita ce salatul wusta, sallar tsakiya. To sai a ce su je su yi alola su zo su yi sallah. Idan ko ba musulmai ba ne suka zo kafa shaida din, sai a ce to yanzu a lokacin sallanmu ne na musulmi, amma kuma kuna da ibadanku da kuke yi na addininku, saboda haka ku tsaya ku yi addu'a tukuna, irin addu'anku na cewa wanda ya ƙarya idan ya yi wannan addu'a bala'i ya same shi. Sai a gaya musu haka. To sai su koma sai su yi sallah, domin dama ma'anan sallah yana ɗaukan addu'a, yana ɗaukan ibada. To sai a gaya musu haka. Ko kuma a idan musulmai ne ana iya cewa ka yi sallah kamin ya rantsuwan, ka yi sallah? Idan ya ce a'a, sai a ce to je ka yi sallah. Idan kuma ya ce eh ya yi sallah, sai a ce masa to ka sani inna salata tanha anil fashai wal munkar, inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da miyagun ayyuka. Saboda haka mun tabbatar tun da ka yi sallah ba za ka yi ƙarya ba, zo rantse. Sannan ana so in za a rantse din, ana so a tsaye da mutum a wani wurin da yake ganin darajar wurin, kamar masallaci. Idan a Makka ne, ana tsaye da mutum tsakanin rukuni da makami, a wurin zai rantse. Idan Madina ne, akan mumbarin manzo Allah, daidai mumbarin Annabi zai rantse. Idan a Kudus ne, Baitul Maqdis, to ana so ya hau dutsen nan da Annabi ya tashi sama zuwa Isra'i da Miraji, sai a ce ya hau kan dutsen ya rantse. Haka ake yi. Shi yasa rantsuwar take da ban tsoro. Akwai Sayyidina Abdullahi bin Umar, Allah ya kara mar yadda, zamanin daular Bani Umayya, an sani ba sa ganin girman sahabbai. Sai aka zo wani abu ya faru, aka ce dole sai ya zo mumbarin Annabi ya rantsa. Ya ce Allah ba zai zo ba. Aka ce ya rantsuwa, ya ce zai yi rantsuwa. Aka ce to ya zo mumbarin Annabi, ya ce ba zai zo ba. Aka yi, aka yi, ce Allah ba zai zo ba. Sai ya rantse daga inda yake. Sai almajiransa suka taru suka ce haba a karma kalla, kowa duk duniya ta san ka, mutum ne kai mai gaskiya, mutum ne kai mai amana, mutum ne kai mai kaza, amma me zai hana ka je mumbarin Annabi ka rantse? Ya ce dan ba ku san mumbarin ba ne. Ya ce mumbarin Annabi ba wasa ba ne. Ya ce haka rantsuwa ita ma ba wasa ba ce. Ya ce wallahi su ma da suka ce in yi rantsuwan sun san ina da gaskiya. Ya ce amma ina tsoron zuwa mumbarin Annabi ya zama akwai wata kaddara da Allah ya kaddara mun, wata masifa za ta same ni, kuma a dace daidai lokacin ne in je in rantsuwa, wannan kaddarar ta sako a ce Allah ya kama shi. Za a iya ce Allah ya kama shi, kun gani ko? Daga lokacin kuma a daina karɓan hadisai na, a daina karɓan maganganu na, gashi kuma ni mutum ne mai amana, ina ɗauke da asiran manzo Allah da yawa. In aka ce ba za a karɓi maganganu na ba, musulmai za su yi asara da yawa. Shi yasa ni ji tsoron zuwa wurin, kar in je in rantsuwa, rantsuwan nan ta je ta haɗu da kaddara, dan zai iya yiwa mutum mai gaskiya wani abu ya faru su yi sa'in sa da wani, sai abin ya dace da kaddara, sai masifa ta sauko, sai a ce ai wannan mutumin ne, ai ya taɓa wane ne, ai abu kaza ne. Ba haka ba ne duka, ba haka ba ne. Shi yasa bayan Allah zaka ga ba su son yin rantsuwa, ba su son yin kuma ja'in ja ko musu ko hamayya, saboda wani abu zai iya faruwa bayan musun ko bayan hamayyar, sai a ce ai sakamakon wannan hamayyar ce ta samuwa ne, kuma ba haka ba ne duka. To haka ake idan za a yi rantsuwa, sai a tsaye da su wato a wuri mai daraja, shikenan sai a ce fa yuqsimani billahi, sai a ce da su ku rantse da Allah. Ya halifa ni, sai su yi rantsuwa billahi da Allah, su ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan shine saƙon da wane ya ba mu. Ta inir tabtum, amma fa ba wai duk wanda ya zo da shaida ba ne za a ce ya rantse. Misali, kamar misalin da muka kawo cewa mutum ne yana juya, yana da jari na dala 100,000, shikenan sai abokan kasuwancinsa akan hanya rashin lafiya ya kama shi, sai ya ba su kayansa su taho da shi. To da aka zo aka duba kaya, sai aka ga dala, wato dala 85 ko kuma dala 90. To wannan bai kamata a ce su yi rantsuwa ba. Ya iya yiwuwa ya ɗanyi wasu bukatu akan hanya, sha'anin hotel, sha'anin mota, ko sha'anin jirgi, ko sha'anin wasu abubuwa dai ya faru, sai kawai a sallame su.
Amma misali yana juya dala 100,000, sai aka zo da dala 10,000, a wannan dole su yi rantsuwa. A wannan dan uwanmu ne fa, dan uwanmu ne, mu mun san jarinsa, mun san abin da yake juyawa. Saboda haka wannan abin da kuka kawo wallahi bai daidai da kayan da wane baku ba, amma tun da kun ce haka ne, ku zo ku yi rantsuwa, ku zo ku yi alola, ku yi sallah, ku shigo masallaci. Har ana iya ba da Qur'ani ma a rantsi da shi, duk da a zamanin Annabi ba a yi rantsuwa da Alqur'ani, daga baya ne ake yin rantsuwa da Alqur'ani, amma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi rantsuwa da Alqur'ani. To idan abu ya kai ya kai, ya ki ci ya ki cinyewa, to shikenan sai a ba da Alqur'anin ma sai a yi rantsuwa da shi. To amma da sharaɗi, inir tabtum, in shakattum fiha, wato idan kuna kokwanto a cikin kayan da aka kawo muku cewa bai cika ba. Wa ya ƙula ni, to shikenan sai su yi rantsuwa, sai su ce la nashtari bihi samanan qalilan, la nashtari bihi samanan walau kana za qurba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan kaya adadin kayan da wane ya ba mu kenan, kuma wannan rantsuwa da muka yi wallahi ba ma nufi mu sayi wani ɗan abin duniya mai ƙarewa wanda za mu zo mu samu duniya a matsayin makwafin lahiranmu. Wallahi wannan rantsuwa mun yi muku shine da gaskiya, ba mun yi shi ba ne domin mu samu duniya iwaban, domin mu samu duniya ta zama canjin lahira a wurinmu. Walau kana za qurba, kuma wallahi wannan rantsuwa ko da ɗan uwanmu ma'abocin kusanci da mu ne wato ya shiga cikin wannan hukunci, za mu yi rantsuwa a kansa, duk kusancinmu da shi za mu kafa shaida a kansa. Wala naktumu shahadatallahi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu iya ɓoye shaidar Allah ba, domin Allah ya ce wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu inna idhal lamina lasimina. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mun ɓoye wannan shaida mun yi ƙarya domin neman duniya, to izan in katamnaha, idan mun ɓoye gaskiya, lamina lasimina, wallahi muna daga cikin masu saɓan Allah ke. Wallahi mun saɓa wa Allah, mun wa Allah laifi. Fada ahumar rasulu, to da aka yi wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su ba da salatul asri, bayan an yi sallar la'asar, wa auqafahuma, ya tsaye da su, wa halafa, suka yi rantsuwa, kafira ne. To dama an sani kafirai ne ai, kiristoci ne. Lam yubaliya bil halafi, ba su damu da wani rantsuwa ba, ko me ma za su rantsi ai, ba ruwansu. Halafa billahi kaziban, sai suka rantse da Allah akan ƙarya. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallame su. Na'am.
فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
فإن أسر على أنهما استحقا اسما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. Shikenan bayan sun yi rantsuwa, Annabi ya sa sun rantse, ba su ji tsoro ba tunda kafirai ne. Sai ko suka rantse a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ce a ba su wuri su wuce, shikenan ku je, mun yadda ku je. Shikenan bayan kwana 2 kawai sai ga kwano a Makka, kwanan nan na Budailu sai ga shi a Makka. Aka kawo mutumin da aka samu kwano a wurinsa, aka tambaye shi min aina laka haza, kai bawan Allah a ina ka samu wannan kwano? Sai ya ce ishtaraituhu min Tamimu Dari wa Adi ibn Badda. Na samu wannan kwano ne daga Tamimu Dari da kuma Adiyu dan Badda'u. Shikenan sai waliyan mai kwano wato Budailu, su Amr ibn al-Asi kenan, sai suka taso suka zo wurin manzo Allah, ga kwano, ga wanda ya sai kwano. Aka ce ya Rasulullah, ka ga mutanen nan ko ƙarya suka yi maka, ga kwano mun gani, ga kuma wanda ya sai kwano. Annabi ya ce a tambaye shi in ji. Aka tambaye shi min aina laka haza, kai daga ina ka samu wannan kwano? Ya ce ishtaraituhu min Tamimu Dari wa Adi ibn Badda.
Ya ce na samu wannan kwano ne a hannun Tamimu Dari da kuma Adiyu dan Badda'u. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kira su. Da aka kira su, sai aya ta sauka. Wannan aya da muka karanta sai ta sauka, fa in uthira ala annahu mastahaqqa isman. To shikenan, ana saukar da aya aka karanta, sai Amr ibn al-As sai ya tashi da shi da ɗan uwansa Mudallabi ɗan Abi Wadda'a, sai suka yi rantsuwa ta gaskiya, sai aka ba su kwano. Sai su kuma su Tamimu suka je suka biya wanda ya sai kwano dinari 1000, ya karbo a wurin ɗan uwansa dinari 500, ya hada da nashi ya bada. To shine ma'anan wannan aya da muka karanta yanzu. A aka yake aiko fa in usira, wato idan kuwa aka ga kwano, an gane ku? Idan kuma aka gano, fa in usira, idan aka gano cewa wannan mutane ƙarya suke yi, aka gano cewa waɗannan mutane guda biyu istahaqqa isman, sun cancanci zunubi, wato sun cancanci zunubi saboda ƙaryar da suka yi. Wa ba da zamani, wato bayan wani lokaci, bayan waɗannan mutane Tamimu Dari da Adi ibn Badda sun zo sun yi rantsuwa cewa iyakacin kaya kenan. Idduli a bada halafi ma, sai aka yi tsinkaye bayan sun yi rantsuwa ala annahuma kaziba, a bisa cewa ƙarya suke yi. A ƙarra Tamimu, sai Tamimu Dari ya zo tabbatar wa duniya lamma aslama, bayan ya musulunta, cewa gaskiya su ne suka sai da kwano. To bayan gaskiya ta bayyana, ya za a yi kenan? An riga an sallame su kuma. Shine Allah ya saukar da wannan, ya ce fa in usira ala annahu mastahaqqa isman, idan aka gano cewa ya tabbata waɗannan mutane guda biyu da suka yi rantsuwa ƙarya suke yi, to waɗansu daban su kuma su biyu waɗanda suka san wancan mutumin da ya rasu, minal lazina stuhiqqa alaihim lawlayani, wato daga cikin waɗanda suka fi cancantuwa daga waliyan wannan mamaci, waɗanda sun san jarinsa, sun san kayansa, sun san komai nashi, to a kira su su zo su yi alola, su yi sallah, su zauna a su tsaya a daidai wannan mimbari bayan sallar la'asar, su ma sai su yi rantsuwa. Me za su ce? Shine a minan lazina stuhiqa alaihim al-awlayani, yani iza yatil warasatu, idan masu gado, wato waliyan wancan mutum, kamar shi Budailu kenan, wasu waye waliyansa? Su Amr ibn al-As da shi da Mutallabi. To idan suka zo, abinda za su yi, fa yuqsimani, sai su yi rantsuwa su ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kayan dan uwanmu kaza ne. Badalul kafirina, wato canjin waɗancan kafirai guda biyu, badalul kafirai ne, canjin waɗancan kafirai guda biyu, min aqriba'il mayiti, sai a samo daga makusantan shi mamaci din. Fa yuqsimani billahi, su ma sai su zo bayan sun yi alola sun yi sallah, sai su yi rantsuwa da Allah, sai su ce billahi allazi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, la shahadatuna, wallahi shaidan nan tamu da zamu bayar a yanzu a haƙƙu, ita tafi cancanta a karɓe ta hannu biyu biyu, min shahadati ma, daga shaidar waɗannan mutane guda biyu. Wa ma daina kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu yi musu ƙage ba, ba mu zalunce su ba. Inna idhan lamina zalimina, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mun zalunci mutanen nan ko kuma mun musu ƙage, wallahi mun tabbata cewa mu azzalimai ne. To abin da ya kamata a yi kenan. Falamma nazalatil ayatu asaniya, lokacin da wannan aya ta biyu ta sauka, arsalar rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aika ila Amr ibn al-Asi, ya zuwa Amr dan As, fa waqafa, sai ya zo ya tsaya, wa aksama, ya yi rantsuwa da shi da Mutallabi suka yi rantsuwa, wa sahibul lahu, da shi da wani dan uwansa shi Amr ibn al-As. Bayan wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa ga hakikanin abin da ya faru. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kai ina Amr ibn al-As, kai ne waliyin Budailu, wa za a samu dan uwanka wanda za ku zo ku biyu ku zama shaidu, kamar yadda su ma su biyu ne, da Tamimu Dari da Adi ibn Badda. Sai shi Amr ibn al-As Sai ya ce to ai mu ma mu biyu ne, ga ɗan uwana Muɗallabi ɗan Abi Wadda'a, shi ma ƙabilan mu ɗaya, zo ka tsaya. Shikenan suka zo su biyu suka tsaya suka yi rantsuwa, suka yi rantsuwa. Fa waqafa aqsama huwa wa sahibul lahu aqsama billahi, suka yi rantsuwa da Allah, suka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa an nasraniyaini kazibani, mun rantse da girman Allah waɗannan kiristocin guda biyu ƙarya suke yi, fi ma aksama alaihi, a cikin abin da suka yi rantsuwa a kansa. Wa annal jamma, cewa wannan kwano na azurfa wanda aka yi masa dajiya da wannan zinari mai nauyin gram 100, 300, mai nauyin gram 300, humalla zani sarƙahu, wallahi tallahi su ne suka sace wannan kwano. Fa hakama alaihi rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu hukunci. Falamma aslama Tamimu, lokacin da Tamimu Dari ya musulunta, a qarra bi sidqil Qur'ani, sai ya tabbatar wa duniya da gaskiyan Alqur'ani, wa raddal mala, sai nan ya dawo da kuɗi dinari 500 nashi, dinari 500 na ɗan uwansa Adi ibn Badda. Zalika.
ذلك أدنى أن ياتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
ذلك أدنى أن ياتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. To Ubangiji tabaraka ta'ala ce zalikal hukumu, kaga wannan hukunci almazkuru da aka ambata maka a yanzu, min raddil yamini alal warasati, na daga dawo da rantsuwa ta koma hannun magada, shine yafi, wato shine yafi cancantar da masu shaida, shine yafi cancanta ga masu ba da shaida. Idan aka zo waɗanda aka kafa shaida suka yi ƙarya, aka tabbata sun yi ƙarya, sai a kira waliyan wanda ya kafa su shaidan, sai a tambaye su me kuka sani akan dukiyar wani? Eh, mu kaza da kaza muka sani. To ina mutum biyu wanda suke amintattu adalai wanda za su iya yin rantsuwa akan haka? To shikenan sai a tada su. Shine Allah ya ce to kaga wannan hukunci da muka ambata na dawo da rantsuwa, tun da su waɗancan waɗanda aka kafa shaida da su sun yi ƙarya, to a dawo da rantsuwar ta koma hannun magadan mai dukiyar ta fi zama daidai, adina a ƙaraba ila an ya tubi shahadati, ita tafi zama daidai, tafi kusanta wanda zai yi rantsuwa, an ya shuhudu, wato waɗanda za su ba da shaida, bi shahadati, wato su zo da shaidawarsu, ala wajiha, a bisa fuskarta, su faɗe ta daidai yadda take. Amma idan suka san cewa in sun yi rantsuwa ba za aka gano ƙarya ne, ba za a sake dawowa a kira waɗanda suka san abin su yi rantsuwa ba, to shikenan za su ci gaba da yin ƙaryarsu. Amma yin haka ɗin to shine zai sa in sun zo su faɗi gaskiya ala wajiya, a yadda take. Lamman taqalal halafu, lokacin da rantsuwa ta cira ta ilal warasati ta koma hannun magada, zalika aqrabu, wannan shi yafi kusanci, li isbatil haqqi, zuwa ga tabbatar da gaskiya, min takrari halafil kafiraini, daga a sake kiran waɗanda kafirai ne kuma su ne shaidu, a ce wai su sake yin rantsuwa. Kaga da ba dan Allah ya faɗa haka sai a sake kiransu a ce to ku ga kwano ku sake yin rantsuwa, sai su sake cewa billahi allazi la ilaha illa sai da mana yi, sai da mana yi, mu ma muka saida. To amma sai Allah ya ce a ƙyale su, a kira waliyan mamacin su zo su yi rantsuwa a gaban su. Kaga an kunyata su kenan, kuma an ƙaryata su. To wannan kunyatarwar da wannan ƙaryatawar, idan suna da mutunci za su ji kunya, kuma za su kiyaye irin wannan, ba za su ƙara yin rantsuwa akan haka ba. A gani ko? Li'annahuma la yakhafani Allah tabaraka ta'ala, saboda su kafirai ne su biyun, ba sa tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Aw yakhafu, ko dai su ji tsoro, an turar da aimanun, wato kada a mayar da rantsuwa rantsuwarsu, kada a juyar da rantsuwa, a aw yakhafu an turar da aimanun ba da aimanihim, wato kada a mayar da wata rantsuwa sabuwa akan rantsuwarsu tsohuwa da suka yi.
Shine ma'anan aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymani. Idan aka kira waliyan wancan mutum mamaci suka zo suka yi rantsuwa suka faɗi yadda kaya yake, to su waɗannan kafirai guda biyu za su ji tsoro kada a juyar da rantsuwarsu tsohuwa da kawo wata rantsuwa sabuwa ta waɗanda suka san haƙiƙar zancen, alal warasati, ta koma hannun magadan wannan dukiya. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, bitarkil kiyanati, ku bar ha'inci, wal kazbi, da yin ƙarya in an ba ku amana an kafa ku shaida. Wasma'u, ku ji ku saurara, ma tumaruna, abin da ake umurtar ku bihi da shi, sama a kabulin, sauraro irin na karɓa, ba sauraro irin na juya baya ba. Wallahu, shi Allah, la yahdil qawmal fasiqina, baya shiryar da jama'ar fasikai, al kharijina an da'atihi, waɗanda suka fita daga biyayya ga Allah. La yahdihim ila sabilil khairi, Allah baya shiryar da su ya zuwa tafarkin alkhairi baki ɗayansu. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. A wannan aya ma'ananta yana haɗe ne da ayar da ta gabata wadda muka karanta ɗin ne yanzu. Wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdil qawmal fasiqina. Ku ji tsoron Allah, ku saurari wannan hukunci, domin Allah Tabaraka wa ta'ala baya shiryar da jama'ar fasikai masu yin rantsuwan ƙarya. To da yaushe ne Allah ba zai shiryar da su ba? A duniya ba an ce an tuba Allah na yafewa ba? Shine ce yawma yajma'u Allahu rusula, a ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tara manzannin Allah. Shi yasa zaka ji ya ce wattaqullaha wasma'u wattaqullaha wahzaru, wato ku ji tsoron Allah, ku kiyaye wannan rana. Wace rana ce? Ita ce ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tara manzanni da mabiyansu. Me yasa ba a yi maganar mabiya ba, aka yi maganar manzanni? Idan manzanni suka zo, waye kuma ba zai zo ba? Ai dama duk wata al'umma tana ƙarƙashin wani manzo ne. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. To in an kira imamin ka, to ai kai ma an kira ka ke. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa yawma yajma'u Allahu rusula, wato ranar da Allah ta'ala zai tara manzanni, huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar alkiyama. Adatullahi, Shehu ya ce al'adar Allah tabaraka ta'ala, idza zakara ahkaman, duk sanda Allah tabaraka ta'ala ya ambaci wani hukunci, fi kitabi, a cikin littafinsa mai tsarki, hatta taqarraratil ahkamu, har wannan hukunce hukunce suka tabbata a zuciyar muminai, ya izina, to sai ya biyo baya da yi mana wa'azi, bil akhirati, da kuma ranar lahira, ranar tashin kiyama. Ma'ana uzkur, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ka tunatar da su, ka ambata musu, ka gaya wa al'ummanka, yawma yajma'u Allahu rusula, ranar alkiyama, ranar da Allah tabaraka ta'ala zai tara manzanni, fa yaqulu lahum, sai ice da waɗannan manzanni, tawbihan liqaumihim, wato ba dan su manzannin ba, domin ya kunyata mabiyan manzannin. Sai Allah ya kyala kowa kawai, sai ya kalli manzanni, sai ya ce da su ma za ujibtu, da na aiko ku kuka zo wurin jama'ar, ga jama'ar suna kallo. Sai Allah ya banza da jama'ar, sai ya kalli manzanni, sai ya ce to ku lokacin da na aiko ku da kuka zo kuka faɗi saƙo na, me mabiyanku suka ce? Wannan babban kunyatarwa ne, saboda bayan Allah ya tambaye su, Allah ya tambayi su ma mabiyan ai, ma za a jabtumul mursalin, me kuka amsa manzanni na da suka zo? Sai suka ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, ba wani mai albishir da aljanna, ba wani mai gargaɗi da wuta. Mu ba mu taɓa jin sunan aljanna ba ma sai yau, mu ba mu taɓa jin sunan wuta ba ma sai yau, mu ba wanda ya zo ma sha amma muka yi ta yi saboda ba wanda ya zo ya kira mu ya ce kai kaɗai ne. Shine sai Allah ya banza da su, sai ya kalli manzannin, sai ya ce ma za a jabtu, da na aiko ku kuka zo, me su jama'an naku suka amsa muku da shi? Mallazi ujibtum hina da'awtum ila tauhidi, ma qala qaumukum, me aka amsa muku da shi lokacin da kuka zo kuka yi kira ya zuwa ga tauhidi, wato ya zuwa ga yin ikirari da tasdiki, ya zuwa ga tauhidi? Shin mutanen da kuka kira sun yi ikirari ne da tasdiki, ko sun yi inkari ne da takzibi? Ma qala qaumukum, ku gaya mun me jama'ar ku suka ce. To da yake su sun san Allah, manzanni ba wanda ya kai su sanin Allah.
Sai ba su ce ya Ubangiji ƙaryata musu kai, ka gansu nan munafukai, wancan ma har jifa na yi, wancan ma a su sun san Allah. Sai ba su tsaya wani labari ba, sai suka ce la ilma lana, ya Ubangiji mu ba mu da wani masaniya, mu kai abin da muka sani ka aiko mu mun zo mun faɗa, abin da ya rage kai ka sani. Babban magana, ka ji wanda ya san Allah. Manzanni sai suka gaya wa Allah haka, ba tsaya suna cewa ai ya Ubangiji sun karyata mu, sun zage mu, sun dake mu, wancan ma ya mana kaza, wani ma ya mana kaza, ba su gaya wa Allah nan. Sai suka ce la ilma lana, qalu la ilma lana. Sai suka ce ya Ubangiji mu fa ba mu da wata masaniya bizalika, da wannan abu da kake tambayan mu, innaka anta allamul guyubi, ai kai ne masanin gaibi, kai ne masanin ko mafi sani da komai da komai da ya faru, ma gaba anil ibadi, kai ne ka san abin da ya boyu daga barin ganin idanuwan bayi, zahaba anhum ilmuhu, wato sanin ma me ya faru a wannan rana ya tafi daga zuciyar annabawa da manzanni, ba su ma san me ya faru ba. Li shiddati hauli yawmil qiyamati, saboda tsananin firgicin ranan alkiyama, saboda tsananin tsoron wannan rana ba su iya ma sanin ma me ya faru ba. Wa faz'ihim, da kuma firgitarsu, summa yashhaduna ala umamihim, sannan sai suka ba da shaida bayan sun dawo hayyaci akan al'ummatansu, lamma yaskutuna, wato lokacin da suka yi shiru. Zakara ya ambata ko zikira annar rusula, an ambata cewa manzannin Allah li shiddatil faza'i, wato saboda tsananin firgici, qalu la ilma lana, suna ga Allah ba mu da wata masaniya akan abin da ya faru, innaka anta allamul guyubi, ai kai ne masanin abin da ya boru daga barin idanuwan bayi. Wa ba da zalika, bayan nan, lamma raja ilaihim uquluhum, bayan hankulansu sun dawo musu, bayan annabi ya je gaban zati ke, bayan annabi ya je gaban zati ke, ya je ya yi sujada, ya yi kirari, Allah ya amsa masa, ya ce masa salto da washfa'tu shaffa. To an samu kwanciyar hankali da natsuwa. To shikenan sai suka da suka shaida ala umamim, a bisa al'ummarsu, annahum, cewa al'ummatan nasu waɗanda aka aiko su zuwa gare su, ballaguhum, sun isar musu da saƙo, wa annahum kazzabuhum, amma kuma sun ƙaryata su. Wa haza yunafi la yahzunuhum al-faza'ul akbar, wannan yana kore wato faɗin Allah tabaraka ta'ala, wato baƙin cikin nan mai girma bai firgita annaba da manzanni. To amma kuma gashi a nan an ce sun firgita. Iza kana ba'dul muslimina, idan har ya zama, ka san wani haka zai ce, ah to yanzu a ce musulmai sun ji tsoro, a ce annaba da manzanni sun firgita har sun kasa ba Allah amsa, suna cewa innaka anta Allah la ilma lana innaka anta allamul ghuyubi, saboda tsabar firgici. Alhali gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an yaminir rahmani wakilta yadayhi yaminun rijalun laysu bi anbiya wala shuhada'a yagbidumul anbiya wa shuhada'u liqurbihim min alhaqqi azza wa jalla. To ya aka yi ga waɗansu mutane ba annaba ba shahidai ba, su suna ƙarƙashin inuwan al'arshi, ana cikin wannan firgici, suna cin naman 'yan shila, suna shan ruwan sanyi, hankalinsu kwance, kuma su ba annaba ba ne ba shahidai ba ne. Ya aka yi annaba da manzanni su kuma suka shiga cikin tsoro? Famin babi aulal anbiya wal rusuli. To in dai har akwai waɗansu mutane musulmi ba shahidai ba ba annabawa ba, suna cikin kwanciyar hankali, to yana daga cikin babun wanda ya fi cancanta annabawa da manzanni su suka fi cancanta su zama ba sa cikin tsoro. Sai shi ce inna ma ta'addabu ma Allahi tabaraka wa ta'ala. Shi ce ba wai tsoro ba ne haka kawai, wato firgicin na fuskantar zati ne, kuma suna yi wa Allah ladabi ne, sun yi wa Allah ladabi ne tabaraka wa ta'ala. Wa wakkalul ilma ilayhi, sai suka juyar da ilimi gaba ɗaya, suka ce ai ilimi naka ne, mu ba mu da wani ilimi balle mu ba da labari, kai ne masani ai. Fa huwa allamul guyubi, Allah shine mafi sanin abin da yake ɓoye. Yuqalu, ana cewa malami allamu, ana kiran Allah yuqalu allamu, ana kiran Allah allamu. Wala yuqalu lillahi tabaraka wa ta'ala allamatu, ana ce Allah allamul guyubi, amma mutane ko malamai sai a ce al'alimul allama. Me yasa ba a cewa Allah al'allamatu? La'alla zalika litta'i allati tushbihu ta'anisa, saboda akwai ta'i, akwai wani takuri a ƙarshe wadda take kama da matantaka. Al'allamatu kaga wato tanisi ne wanda yake nuna matanta a ciki, shi kuma Allah ba a danganta shi da matantaka. Ba za a ce "Oh, Ubangiji ta yi fushi."
Ubangiji da ta yi tajalli ta bayyana sai ta ce a kama wani da wani, a sai dai da ya bayyana. Ubangiji da ya yi tajalli, Ubangiji da ya yi fushi, Ubangiji da ya saukar da rahama. To shi yasa ba za a ce Ubangiji al'allamatu ba, sai dai a ce masa sai a ce masa allamul guyubi. Allamul guyubi. La'alla zalika litta'i allati tushbihu ta'nisa yuqalu alimun wa allamun. A mutane ana ce mutum malami wa allamun mai yawan sani. Wasu qala Allah.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمح والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
صدق الله العظيم. يا ربي يا رب يا رباه يا صمد فكن مجيسا لنا يا واحد الأحد يا بر يا وتر يا أين المراد أجل يا من لا له شفاء كلا ولا ولد أجس أبيدا وفرج كربه أبدا يا من لا شبيع له حقا ولا ند أنت القياس لكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ضد فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.